Fito alƙali Musa.
Allah ya taimaki mai gari.
An gaishe.
Allah ya ƙara wa mai gari lafiya.
Amin. Ka samari.
Tafe nake da baki. Kuma ga bisa ga dukkan alamu bakin nan daga birni suke. To ai masu iso su shigo.
Eh, su shigo, su shigo.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alƙali Musa.
Allah ya mana aikin gafara.
Amin. Amin.
To da farko dai muna yi wa manyan baki barka da zuwa. Sannan kuma zan gabatar da kai. Ni sunana mai gari Sambo. Kuma na gaji wannan sarauta ne a wurin mahaifina, shi ma ya gada a wurin kakansa.
Jama'a, salamu alaikum a daidai wannan lokaci. Mune wa jama'ar wannan gari fatan alkhairi da fatan mun same ku lafiya dattijo. To, abin da yake tafa da mu, muna ƙarƙashin shari'a, kuma shari'a ce take tafa da mu. Mun taho daga birni ne, an turo mu domin mu zo mu yi shari'a a cikin wannan gari. To, jama'a, kafin mu kai ga wannan, ina son in fara bayyana muku wane ne ni.
Na'am.
Sunana mai shari'a watakan Alkali Musa.
Muna maka barka da zuwa.
Kuma saboda haka jama'a, ku buɗe kunnanku, ba da ka muke zaune ba, muna zaune ne a ƙarƙashin doka. Kakana na 20 shine ya yanke wa kotu cibiya. Da fatan dai kuna fahimta. Da fatan kuma za a ba mu haɗin kai. Duk mutumin da bai ba mu haɗin kai a cikin wannan harka da za muka zo muku da ita ba, bai ba wa hukuma haɗin kai ba, yana rigima da hukuma ne. Kuma duk mutumin da yake rigima da hukuma ba zai nasara ba.
Yakwa, ni kuma magatakarda ne. Na gaji magatakarda ta ɓangaren kakanni na su biyu, wanda su ne suka ƙirƙiro biro da takarda tun a 1888 na gaji wannan al'amari. Saboda duk wata jami'a ko kuma makaranta ko ma'aikata ko gurin 'yan sanda ko gurin sojoji, duk irin da ya gani kakana ne ya ƙirƙire shi.
Ni suna na Ƙofar Bala, ɗan sanda abokin kowa. Kuma shi wannan aiki na gaje shi shekaru aru-aru tun a lokacin rigimar fitinar Ebola.
In Allah sarki.
Domin kasan a nan ma na sami ƙwarewa saboda sakamakon yadda na yi kace-kace da Ebola.
Haka ne.
Sai na samu ƙwarewa, aka tabbatar da matsayina na ƙofar a waccan ƙasa, lardin ƙasashen Turawan nan. Ta wannan ƙasar unguwa uku. Unguwa uku ba? Yawwa. Ina fatan an fahimce ni. Ƙari. Wannan kaki da kuke gani, kakana na uku shine ya fara sa shi a wannan ƙasa ta Najeriya. Tun lokacin ɗan sanda na sa gajeren wando. Kuma a yanzu muna nan muna aiki tare da kowa, shine abin da ya kawo wannan gari, za mu yi aiki.
Ni ne dai limamin wannan gari.
Ni kuma ni ne sarkin fada na wannan gari, kuma na gada ne a wajen kakana. Bari sai aka naɗa.
Ni ne dai sarkin gida, sarkin gida Hudu, kuma na gaji wannan sarauta ne a wajen kakana na uku. Kuma ni ne mai masaukin duk wani bako idan ya zo garin a wannan masarauta tamu na wannan.
To ɗan kai daɗe, ni kuma suna na Sankira, magajin Manu. Na gaji wannan harka ta sankiranci tun daga kakana na biyar, Malam Manu.
Alhamdulillah.
Shine sankiran garin nan gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, mun ji bayanan kowa, kuma mun ga abin ya ɗauko tuhe.
Kuma mun ga abin ya ɗauko asali. Malam Liman, kowa ya yi bayani, kai ne ba mu ji bayaninka a gurin wa ka gaji limanci ba, ba a zama da kai yanzu.
A yi mun afuwa saboda ban gabatar da matsayin na ba sosai. Na gaji wannan matsayi ne a wajen kakana na uku.
Ka yi nasara, ka gode wa Allah. Da baka ba mu cikakken bayanin yadda aka yi ka ɗauki asalin limanci ba, da a nan gurin za mu kwance rawaninka mu ɗora wanda ya kamata ba kai ba.
Ku gaya musu cewa gashi Alƙali Musa.
Yana buga fa kowa fa zai miƙe fa. A shirya, zai buga, zai buga, zai buga.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.